Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Za mu zo mu have wani quick update, tattaunawa game da election 2023 daga Nigeria. Presidential election, akwai wato na governors, akwai na Senate, da kuma House of Representatives, da local government elections. Abin ya yi very interesting. Peter Obi yana ba Atiku Abubakar da Bola Ahmed Tinubu da Kwankwaso, yana ba su a run for their money, definitely. Atiku Abubakar shi kuma yana ƙoƙarin shi ya make sure kaman ya avoid second round. Amma me muka gani? A sa'an nan kuma Bola Ahmed Tinubu shi kuma yana perform, unguwan da ya kamata ya hold strong, yana hold wurin na intact. Amma equation nan, wato Peter Obi yana ba su a serious run for their money. Ba batun wasa ba ne. Mu have a quick update da kuma discussion on Qibla FM right now. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Again, www.qiblafm.com. Kan wannan site na akwai shirye-shirye mu da lambobi mu da ake ɗauka kira mu duk lokacin da muke shiri. Mukan buɗe phone lines kuma wanda ke sauraro kuma yake ya kira ya zo ba da nashi ra'ayi. Wato yau da muke magana, February 26, 2023, in an buga 6 p.m. agogo na Nigeria, INEC, wannan body n da yake ita ke da responsible ta ba da official pronouncement na results na wannan election, ta ce ta ba da wani key release, ta sake wasu figures da zai gwada kamar officially ga inda ake kan wannan election nan. Shi sa duk duniya ana jira wannan 6 p.m. nan a samu wannan figures da zai fito. Candidate nan duka su kuma sun zazzauna campin su, suna samun report from the ground, suna monitor kuma wannan announcement da INEC za ta yi. Qibla FM mu kuma muna kallo, idanun mu buɗe, da mun samu figures nan mun shiga ciki. Amma duk inda yake an jefa kuriyan nan, akwai wasu figures da yake muna samu wanda yake yana ba da wani direction, amma ba official figures ba ne, bi mana ba certified ba. Shi da INEC ta zo ta sa hannu kai sannan zai zama wato official. Amma su da yawa in aka sake local wato polling stations da inda ake jefa kuri'un na, akwai officials na INEC wurin nan, suna sakewa daga wurin nan sannan ya je headquarters. Shi yasa daga wurin nan ana samun hint abin da yake yana faruwa. Mun samu kaɗan Qibla FM. Wannan election, kamar da muka yi magana da zu previously, very tight election ne, very very tight. Wasu sun doki abin nan kamar zai yi wani easy victory ne for wato wannan major parties na, kamar su APC da PDP, amma ya turn out to be something different. Wa domin one candidate nationally kenan, one candidate mai suna wato Peter Obi ya change wannan election ga totally. Ya bari yana compete ne state by state, inda yake kuma lissafin kuma yana ba wa'ancan nan wato wani ciwon kai kadan, headaches, domin in Peter Obi na cikin, it's a different ball game, ba joke ba ne. Da aka fara wannan Peter Obi, Peter Obi, wasu sun doke shi kaman babu abin da zai yi, babu abin da zai yi. Amma akwai abin da zai yi, amma shi da kanshi yana da limit, yana da wani wurin da za a kai inda shi kuma ya kasa, amma ba kai wurin nan ba. As of this moment ga yana cikin wannan racing nan, kuma abin da muke ganin na figures nan yana represent wato party shi nan in a very proud way, domin yana exceed wasu expectations. Amma in INEC ta fito da wannan figures nan duka, za mu gane abin da wato zai kasance. Wata ba mu Allah yanzu nan ta rubuto daga London, Sister Fatima, wato masoyin Qibla FM ne, tana tare da mu kowane lokaci, tana bibiyan shirinmu. Take tambaya wai shi yasa ina saye kan wannan prediction da na bayar kaman wato Atiku Abubakar ba zai ci first round nan ba, wai ina saye kai ko na janye? Ta shiga cikin da tambayan da sauri. Bari in baki quick answer.
Ina sai kan bakana kan wannan lissafin da na yi, ni mai suna Fuadu Umar, kan Qibla FM, inda na nuna cewa kaman based on data da abin da muke samu na adadin na resultin nan, ya making shi close to impossible wato Atiku Abubakar ya win wannan election ga first round. Almost impossible ya win shi first round. Shi na kuma kara na ce, na go as far as saying Atiku Abubakar ya finish second, shi dai zo na biyu wannan election ga first round. Atiku Abubakar shi zai zamo na biyu, ya place second place. Shi na ce wanda zai kasance zai win first round shine Bola Ahmed Tinubu. Amma in aka tafi second round, zabe na biyu, domin a gane wanda ya ci wannan zabe na finally second round, na kuma ce Atiku Abubakar shine favorite, shine wanda nake gan zai ci wannan election ga, amma second round. First round, almost impossible ya win election na outright. Sa'an nan kuma chances of him finishing second yana da so high, very very wato high. Amma anything can happen, Ubangiji na yi abin da yake ya ga dama. Amma wannan based on data na abin da muke gani kenan, Atiku Abubakar ya kare second, Tinubu ya kare first, first round kenan. Peter Obi ya kare third nationally. First round election 2023 prediction kenan on Qibla FM. Amma second round, Atiku Abubakar ya zama wato favorite wanda zai win election na. Dalilan da na bayar cikin su, na ce Peter Obi yana ba Atiku Abubakar ciwon kai. In ka duba data nan da kyau, in kana bibiyan wato wannan siyasar nan from the local wato government result da muke gani, ya tabbatar da abin da Qibla FM muke faɗi wannan. Muna gan alama, muna gan wannan alaman nan. Bincike mu da muka yi muka faɗi wannan abin nan, akwai alama kamar haka za yi. Domin na gaya muku nan ba mu yin siyasa, muna magana kan batun siyasa kamar da ake yi wurin shan shayi nan, da wani abu ne da yake strong. Peter Obi yana ja vote wurin a hannun Atiku Abubakar, yana kwasa mishi vote. Akwai wasu mutane na nan, su da yake su suna support ƙungiyoyin nan ne, ba ruwansu da abin da yake nan on the ground, facts da yake ana present. Shi ce maka wani zai ci, a wance wani zai ci, amma ba ruwan shi da facts nan. Amma mu kuma wannan data nan Qibla FM shi muke duba, abin nan da muke gani nan. Kamar da kuka san mu a Qibla FM, zaben da aka yi cikin ƙasar mu America, wato tsakanin Joe Biden da President Trump, current President Biden da Trump da sauransu, mun yi wannan lissafi kuma muka nuna yadda za yi. Aka waye gari kuma abin da muka ce zai faru na shi ya faru. Duka based on wannan facts nan ne da data nan ne. Peter Obi yana nan saye gaban Atiku Abubakar, yana gama Atiku Abubakar, "Ina saye nan sai ka defeat na, sannan za ka shiga ƙofar nan." Kuma ba yana saye kawai ba ne, yana compete, yana compete. Wasu local government nan, in ka duba abin da ke faruwa wurin nan, ka compare with wato 2019, ka san kamar shigowar Peter Obi cikin wannan takaran ya kama Atiku Abubakar losses of vote. In muka duba, akwai wani I2 ko ITU local government daga cikin Akwa Ibom State. Wani local government ne, mu doke shi misali, mu yi misali da shi, maybe mun karo na biyu kuma. 2019, 2019 presidential election, Atiku Abubakar PDP sun samu 10,431 vote, 10,431 vote. APC ta samu 5,682 vote. 2019 kenan, ba Peter Obi ciki. Da Peter Obi ya shigo cikin 2023, wannan local government guda gudan PDP supporting ta ya zo kasa, tana da 7,276. Bi ma'ana PDP ta lose 3,155 votes wannan local government ne, just like that. Shigowar Peter Obi kawai kenan.
To aka akwai da wannan local government nan kuma da yawa all across Nigeria, musamman kudu na, inda shi Atiku Abubakar ya dominate, amma shigowar Peter Obi ya sa yana lose vote. Again, in ka tally wanga abubuwan nan, muna da su irin shiga da yawa da muka je muka yi lissafi muka gan cikin datan nan, wanda na ce in kana kallon wannan election kana tsammani an gama ya kare, you were wrong, domin ba ka binciken nan, ba ka duban datan nan da kyau. Kana duban shi based on region ne, abinda ka gan gwanka. In kana arewa shi ka tsammani in wani ya ƙoƙari daga arewa, to shikenan ya ci mulkin nan. In kana kuma kudu, kana ga in wani ya ƙoƙari da kudu, to shikenan ya ci wurin nan. No, wannan election ga ba kare ba. Wannan example kenan. Peter Obi da ya shigo cikin wannan election as a third party candidate, immediately ku duba abin da ya faru fawo. 2019 PDP 10,431 vote, APC 5,682 vote. Da Peter Obi ya shigo cikin 2023, shi ya samu 4,134 vote. That's yes, no, actually voting shi wangan ya je kasa ba. Then APC nasu na APC kenan 4134 vote APC. APC sun lose 1000 1548 vote, 1548 votes suka lose, suka samu 4134. She PDP suka samu 7,276, su suka lose 3,155. Clearly, Peter Obi yana sata more vote from Atiku Abubakar. It's obvious. Yana sata more vote from him. Yana sata more vote, ba mu ce yana satawa, domin ya compete ne yake win wannan vote na, ba satawa ke yi ba. Amma dai politically dai kun sa abin da muke min nan. Ya ƙwace wannan votin nan. Shi yasa shigowar shi cikin wannan abin ya cause wato wannan losses nan for shi Peter, shi Atiku Abubakar ya cause mishi losses. Ire-iren wannan in za mu spend one hour kan Cable FM, mun ba ku su da yawa ba adadi, yanda Peter Obi ke kwasan wannan votin nan. Kuma tun lokacin da ya kwashe votin nan, majority of wanda ke lose votin nan shine Atiku Abubakar. Abin da Fuad Umar na ga muku kenan nan Cable FM kafin a je jefa wannan kuriyan ga a yi wannan zaɓe. Na gaya muku, mun kawo data nan, muna gaya muku abin da ke ciki. To yau da ake jefa wannan kuriyan nan yana faruwa. To shine abin da zai hana Atiku Abubakar ya win wannan election ga first round. It's almost impossible, domin daga arewan nan kuma Atiku Abubakar, shi wannan mutumin ga yana so ya bashi zafi kaɗan. Yana so ya shi Peter Obi na so ya bashi wani zafi kaɗan. Daga Kano kuma Kwankwaso yana lashe wurin sosai, yana ma mutane bulala daga Kano nan. Ko da yake a majority of expectation nan ke na kaman Kano dai tumbin giwan nan, shi wannan bawan Allah ya karɓi wurin nan, ya ci ya biya. Daga cikin wani Ogun State, mu yi misali kuma yanzu nan ina neman wani example kuma da zan ba mutane domin mu gane abin da Peter Obi yake yi, abin da ya sa zai hana Atiku Abubakar, shi dai wani abu ya fito unforeseen ya so ba shi big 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 wins shi Atiku Abubakar daga kudu nan, sannan abin ga prediction mun da muka bar Kibla FM ya sake. In ba haka ba, no way, no how, muna sai kan wannan prediction nan. 2000 and 2019, mu je cikin Ogun State nan da wani local government, Agbado local government kuma kenan. Wannan 2019 APC 12,934 vote wannan local government nan. Sannan muka zo kuma PDP 10,709 vote 2019. 2023 APC, mu ji da kyau, APC 18,471 vote. Again, APC 18,471 sun samu increase of 5,537 vote.
Domin 2019 suna da 12,934. Increase so far da muke maganan ga, APC ta samu increase of nawa? Of 5,537,000 vote. 5,537,000 vote. Increase kenan for APC. PDP currently, abin da aka kira so far, 5,012. 5,012. Bi ma'ana losses of votes current standing shine 5,697 vote. 5,697 vote. 2019 ba Peter Obi ciki. She PDP suka manage 10,709. Da Peter Obi ya shigo cikin 2023, ya samu currently wannan local government nan 3,126 vote. 3,126 vote. Hello. At the same time, PDP currently sun lose 5,697 vote. Bi ma'ana nan ganga, Peter Obi ya ci over 3,000 vote from Atiku Abubakar compared to the previous election. Sannan kuma ya make up difference in them from new increase in registration, ya making shi up. Shi yasa an ka duba adadin da Bola Ahmed Tinubu ya riƙa so far wurin nan, bai taba shi ba. Peter Obi za ce bai ƙwace ma Bola Tinubu wani vote wurin ba, ma ya ƙwace ma Atiku Abubakar wannan votin nan. Tinubu ya ƙwace wuraren 2000 from Atiku Abubakar wannan wurin nan, Ogun State nan. Sai shi Labour Party candidate Peter Obi ya ƙwace wannan 3,126. 3,126 ya ƙwace from Atiku Abubakar, ko mu ce PDP. Wannan figures ga, duk lokacin da muka gan local government, kuma bari mu ba da NNPP daga Egbado local government nan, sun samu 117 so far kenan, 117 abinda NNPP suka samu kenan. Shi yasa they out of it, NNPP is out of it wannan wurin nan. Amma wa'anga local government nan su ake hahadawa fa jama'a, akan ga ake hahadawa a zo INEC ta ba da wannan official pronouncement nan. Shi yasa daga wannan lokacin nan kana samu idea, kana compare previous election da wannan election, kana ganewa wa ke lose vote, wa ke gain vote. Ba sai INEC nan su zo su yi magana ba. To nan it's becoming obvious kamar Atiku Abubakar, shi Peter Obi yana ba shi a run for his money, yana ba shi headache sosai. Amma duk da ƙoƙarin da Peter Obi yake yi, nan kan Qibla FM, ni mai suna Fuad Umar na kuma faɗi kamar shi ma Peter Obi yana da matsalolin shi, domin ko da yake yana jan vote annu Atiku Abubakar, shi kuma ya fuskance wannan matsalar nan daga arewa da wasu wurare. In bai magance wannan matsalan ba, ba zai ci wannan election gaba. Bi ma'ana ƙoƙarin da zai yayi ne shine ya hana Atiku Abubakar winning in the first round, amma second round Atiku Abubakar ya zama favorite, considering Peter Obi da supporters shi sun je su saya bayan Atiku Abubakar, sun jefa supportin shi nan su ba which is PDP. In sun yi haka nan, Atiku Abubakar will be the favorite, ya win second round. Amma first round ɗin nan, first round prediction na Fuad Umar, Qibla FM, 2023 presidential election Nigeria, Bola Ahmed Tinubu likely shi zai win first round, Atiku Abubakar ya kare second, Peter Obi third. Yanda prediction yake kenan. Amma second round, Atiku Abubakar ya emerge as the front runner.
Akwai data kuma da abu, wato reasons abin da yasa na saya kan wannan kuma na yi wannan maganan nan. Shi yasa nan muna maganar siyasa ne, muna shiga kasa ne mu tanka da abu, mu duba abu nisa, ba siyasan shan shayi ba ne. Kuma as an independent people, a Qibla FM muna faɗi shi yadda yake. Na gaya mu kaman presidential race ba fara wannan ba ne fa, kare wannan ne. Yanda za ka kare shi, shi zai gwada kaman ka run wato a successful election or not, shi zai nuna. Amma fara wannan kaya ka gain advantage, ka zo kuma ka zo ka lose wato steam ta kasan nan, ka zo ka lose wannan steam nan. Shi ne matsalan wasu cikin wannan election. Kuma yana take a lot of resources da kuma arzikin kuɗi da yake ana run da shi. Wani na nan kuma abin da yasa zai underperform, kuɗin da ya riƙa for the election nan bai da yawa, bai ya shiga inda ya kamata ya shiga ba, bai ya shiga inda ya kamata ya shiga ba, yana affect mutum. Wani kuma na nan name recognition, sunan shi ko huskan shi ba san shi da kyau ba, shi kuma yana affect mutum. Wani kuma na nan an san ka da kyau amma an gaji da kai, shi kuma election yana ya affecting ka, ka samu wani surprise, abin da yake ba ka zata ba, shi kan kaman ka samu, shi kan kaman ka samu. Peter Obi dai gaskiya a Atiku Abubakar, Peter yana so yi wani wasa-wasa da shi kadan. Eh, Peter na so yi wasa da shi domin wani wuri daga Adamawa, Adamawan kuma jihar Atiku kenan, akwai wani polling station da yake a Peter Obi ya ji ya win wurin nan. Peter Obi ya defeat Atiku Abubakar wurin da. Wannan kuma bai min kamar ya win wannan jiharin nan. Amma yana dai nuna kamar a shi Peter Obi nan he's for real, ba wasa yake yi ba. Kuma yana nuna kuma kaman yana da hint yake ba mutane kaman ya yi shiga wasu wurare. Hint ne. Domin wannan wurin nan wuri ne da yake gidan Atiku Abubakar ne, ana expect kowane polling station ya sweep, bi ma'ana ya win wurin nan. Amma shi Atiku Abubakar ya lose wannan station nan to Peter Obi. Ina yake wani wangani, domin wannan Adama wannan stronghold ne sosai na Atiku Abubakar, yana da ƙarfi daga wurin nan ƙwarai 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 ƙwarai, yana da ƙarfi daga wurin nan. Amma da shi aka ba shi wani surprise. Adamawa PU 35, Karewa Yola North L A L G A. That's what we got here. APC 26, 26. Tinubu, Baba Tinubu bai ƙoƙari wurin number 26. PDP Atiku Abubakar 82, 82. LP, Labour Party sun score 120. Ya surprise mutane, magana na yawo kamar kai, Peter Obi ya shigo Adamawa ya haka, Peter Obi ya shigo Adamawa ya ma Wazirin Adamawa, ka gani. To amma wa'anda yake sun gan wannan kuma suna feel as though kaman shi ke gwada kaman Peter Obi ya yi ci wato states in arewa, to su kuma sun yi bacci, ba su duba figures da kyau ba. States in arewa nan, as of this moment, abin da muke gani na wato Atiku Abubakar yana handle business wurin nan, amma wasu wuraren kuma it's close, yana handle business. Sannan kuma akwai wani wuraren da yake an yi zaɓe yau kuma ta kudu, an kara musu lokaci su jefa kuriyunsu domin matsalolin da aka samu jiya. Wannan wuraren duka unguwa ne da yake ana expect kamar Peter Obi ya yi ƙoƙari. Isa an ka duba wannan duka ya yi kuma turn out, mutanen da suka fito suka jefa kuri'unsu daga kudu suna da yawa sosai. Turnout na yana da yawa wurare daban-daban across Nigeria, amma ta kudu nan kuma an fito sosai sosai sosai. Wannan kuma yana nuna cewa kaman Peter Obi yana expect wani good amount of votes wurin nan. Wannan kuma in haka ya faru kuma ya cause ma Atiku Abubakar more headaches, more headaches. Shi yasa in shi Peter Obi ya kare third, Second round nan shi zai nada shugaban kasan nan. Shi Peter Obi shi zai determine wanda zai zama shugaban kasan. Kuma a view nan da gan kaman ya wulga supporting shi behind Atiku Abubakar, ko in ya zauna in bai endorse wato neither wato Atiku ko Tinubu ba, most of mutanen da ke bin shi za su je su support Atiku Abubakar, based on abin da muka yi na bincike da abin da muke jin baki sama da those supporters na Peter Obi. In ka tambaye su banda Obi wane ne second choice su, za ka ga wurin nan kaman ka samu idea inda voting suke zuwa. Shi yasa based on wannan nan muna ga second round nan zai determine wanda zai win wannan presidential election daga Nigeria. Kuma most likely kuma Atiku Abubakar ya je in as a front runner, amma da inda bai samu wannan supporting Labour Party da mutanen shi ba, Bola Ahmed Tinubu yana in a strong position to surprise, yana in a strong position to surprise, domin shi kuma Bola Ahmed Tinubu, abin da ya sa shi kuma zai yi replace Atiku Abubakar as the favorite in the second round, yana increase votes wasu wurare sosai, yana increase vote kamar wannan Igbado da muka baku example, ko da yake current result nan kenan. In ka duba 2019 wannan local government nan, APC 12,934, amma this time around Bola Ahmed Tinubu ya move shi up to 18,471, ya gain an extra 5,537 vote. Wurare da dama ta unguwan shi kuma inda yake stronghold shi ne, yana increase wannan adadin nan, yana increase. Shi yasa in Bola Ahmed Tinubu yana increase adadin wa'annan jihohin nan ta wato southwestern area da sauransu, ina increase adadin nan, shi na Atiku Abubakar kuma Peter na ja mishi vote. Bi mana shi Tinubu bai ba Atiku Abubakar dama ya make up voting da zai wato Peter zai ƙwace nan. Tinubu bai ba Atiku dama ya samu wannan ya biya bashin nan ta ɓangaren shi, bai ba shi dama, domin yana kara adadin shi ne, yana kara figures of the numbers of the voting da yake samu wurin nan. Sai wanga kuma ya zo yana karɓan wato vote kuma an Atiku. Bi ma'ana Atiku ya samu headache wurin nan, akwai headache wurin nan. Kuma wannan headache nan, as long as akwai Peter Obi cikin racing nan, bai mishi sauƙi. In ba Peter Obi cikin wannan racing nan, ya mishi wuya, amma sauƙi dai kaɗan ya zo mishi. Abin da sa na ce ya mishi wuya ta wannan south wato western part nan, muka yi wani quick lissafi nan ganga, wani quick lissafi. Currently daga wannan Igbadon nan, PDP 5,012 votes. She mu zo wurin Labour, 3,126 vote. In ka hada duka ya baka 8,138. To in ka duba, sun fall short by wato over 10,000 behind Tinubu wannan wurin nan, domin Tinubu currently yana da 18,471. Ita an ka hada bin duka ma, Tinubu ya kada su wannan wurin nan. To ina da baka ada ba, bi mana kana grow margin between Atiku da Tinubu yana widen kenan. Atiku ya lose 5,697 vote, Tinubu ya kara, shi ya kara makan shi vote 5,537. There you have it. Mapin nan kenan. In aka yi tafiya haka nan, in local government da suka saura daga kudu da yawa, mun ga suna nuna irin wanga figures nan da yawa, abin da suke nuna kenan. Kuma duk lokacin da ka gan inda Atiku ya lose vote, shi kan kaman na Peter Obi ya karu, Labour sun ci vote. Iza kana ganewa wanda ke ci mishi vote nan. Wani lokacin Tinubu ya kara nashi, Atiku ya lose nashi, Peter ya karɓi difference nan anu Atiku.
Ba kai ka win wannan southern states nan with wannan performance nan, sai dai Peter ya fita out of the way, ya endorsing ka koko ya throw supporting shi behind you. In ba ka ba, for PDP ya yi wuya, ya yi wuya. Domin daga arewa kuma mutuna APC wurare da dama suna compete. Tinubu yana da strong, bi ma'ana yana da wani loyal base ne da na gaya muku. Su wannan loyal base nan ba su vote ma kowa she ƙungiyar siyasar su. To ya APC suna karɓan good amount of vote. Inda za ka gan kaman Atiku ya beating su, shigan kaman they right there. Inda su kuma suka win, Atiku is right there. Amma ba wanda ke blow junan shi with a big chunk of vote. Babu wannan abin nan, babu wannan abin nan. To ba mu zo ta unguwan wato su Enugu da sauransu nan ba. In ka tafi wannan su Enugu da sauransu, wannan wuraren nan, in final result ya fito, to Peter Obi ya distance kan shi between him and Atiku and the other people. Ya win ne with good amount of vote. Kuma in aka beat shi kuma zai close gap na ne zo strong second. Amma most of wannan wuraren da shi zai dominate. To gashi na abin da ke faruwa wuraren su Egbado da sauransu nan, ba shiga wannan wuraren ba. Ko da yake Cable FM mun shiga wannan wuraren nan, su Enugu, su Ebonyi, mun je mun gan datan nan. Abin da muke gan figures nan yana reflect wanga abin da muke gani su wannan gwan Egbado da sauransu nan. Kisa second round nan yana look more likely. In aka zo aka ce, na ce ni da yanzu nan prediction na second round nan yana da even more likely than ever. Kuma prediction na bayar nike nanatawa yanzu kafin INEC ta ta faɗi shine prediction na Tinubu ya samu the most vote first round, Atiku Abubakar ya samu the second most vote for the first round, Peter Obi ya samu the third most votes. Amma second round Atiku Abubakar shine favorite. Ina sai kan wannan prediction na based on abin da yake data ya gwada mini, bincike ya nuna mini, domin kusan Fuad Umar yana faɗi shine yanda yake abin da yake ya gani. Amma Ubangiji Azza wa Jal yana yi sake komi da komai. Amma shi Ubangijin kuma yake ba mu datan nan mu yi bincike da kyau, mu gane wasu abubuwa. To binciken nan ne ya nuna haka nan. Ba da jimawa ba mun dawo mu zo mu ba ku more update domin 6 p.m. INEC za ta yi ta saki wannan result ne. Ku stay right here on Cable FM, mun dawo mu ci gaba. Until wani lokaci, na ce muku salam.